To amma saboda wannan social media, ka san kamar yadda kake yawan faɗi, social media kai biyu ce, ta da alkhairai da yawa, tana kuma da sharuka da yawa. To sai zama ana ribatan matasa da waye da wannan batu na Kala Kato. Ana ga ba lokaci ɗaya ba biyu ba ka yi tsokaci akan musamman shi shugabansu ko jagoransu da ya fi bayyana yanzu, shine Yahaya Masussuka. Wani kira za ka yi ga al'umma don ganin cewa sun guje ma wannan aƙida da kuma irin hatsarin da take tattare da ita?
To, alhamdulillahi jama'a, kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce cewa Yahudawa sun kasu kashi 72, Nasara sun kasu kashi 73, Yahudawa 71, Nasara 72. Ya tabbatar mana al'ummarsa za ta kasu kashi 73, dukkaninsu batattu ne, 'yan wuta, in banda guda ɗaya. Sannan kuma aka tambaye shi wacce ce wannan guda ɗaya, ya ce abin da nake kai a yau da ni da sahabbaina. Sai wannan ke nuni zuwa ga abubuwa guda biyu. Na farko, cewa za a samu wasu da za su shigo a rigan addini amma suna da'awar addinin suke yi, wanda kuma idan har za a ce babu ruwan al'umma da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kaman faɗi ne da cewa babu ma amfanin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma din, saboda shi ya zo ya koyar da su, ya gyara musu ibadu ta abin da ya shafi aƙidansu da mu'amalansu da komai na rayuwansu. Bullowan waɗannan ƙungiyoyi da ka shigo, musamman irin su Shi'a da ke zagin sahabbai da iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke kafirta su, suke kore su daga musulunci, da irin waɗannan aƙidu na cewa abu Ƙur'ani zalla banda hadisi, ko shakka babu suna cikin firaqud dalla, wato ƙungiyoyi waɗanda suke na ɓata, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu akan kan mu kasance a cikin su. Abu ne wanda yake a sarari, wanda ko wanda bai zurfi a cikin karatu ba zai gane. Ya za a yi ka fahimci Alkur'ani ba tare da ta hanyar da shi wanda aka yi da Ƙur'ani ya koyar da kai ba? Wannan koyarwar da Annabi sallallahu alaihi na Alkur'ani din shi ake ce ma hadisi. To sannan idan shi yasa ake kiran su Kala Kato, saboda ka gane cewa ba su da madogara a cikin addini ko ɗaya. To da haka ina kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya su zamto ala hadarin akan kiyayewa. Idan ka duba wannan da'awa, asalinta za ta koma da kai zuwa ga Mai Tatsine wanda muka wuto a baya, wanda iyayenmu sun ji sun gani yadda sanadiyarsa aka zubar da jini, aka kakkashe rayuka a doron ƙasa. Sannan irin waɗannan da'awoyi suna ƙara koma har zuwa ga irin aƙidu na Shi'a, wanda a Najeriyance mun ga yadda Shi'a ta haifar da yadda aka kashe rayuka, aka zubar da jini a nan al'umma da yawa wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Da haka jama'a su zanto cikin kula kiyayewa. Wannan aƙida ta Ƙur'ani zalla ko aƙida ta Kala Kato, aƙida ce da ta saba ma addinin musulunci. Don haka nan mu kiyaye, mu yi karatu ko mu nemi malamai na Allah, mu guji irin waɗannan tafarki na ɓata. Ala Ibrahim, a taƙaice kenan.
Allah ya saka da alkhairi. Malamai suka ce, ko Hausawa suka ce, menene, in kunni ya ji,
gangan jiki ya tsira.
Don haka mu kiyaye, mu guji wa'innan aƙidu. Allah.